Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Dauda Kahutu Rarara ya fi gwamna da kuma wasu manya-manyan 'yan majalisu samun kuɗi a siyasar da aka gabatar tun daga shekarar 2015 da Buhari ya anshi ƙasa zuwa yanzu. Masu bincike sun gano cewa fitaccen mawaƙin siyasar nan na jam'iyyar APC, Dauda Kahutu Rarara, ya zama hamshaƙin multibiloniya ta yadda hatta da gwamnoni, 'yan majalisu da sauransu ba za su iya ja da shi a ɓangaren tarin naira ba. Dauda Kahutu Rarara dai wasu sun yi kira a baya ya kamata a tuhume shi, a sanya shi a cikin waɗanda suka saci kuɗin ƙasa. Domin kuwa zamba cikin aminci ya ringa yi wa 'yan siyasa, suna kwasar dukiyar ƙasa suna ambala mishi. Wanda kuma hakan yana nuni da cewa kuɗaɗen da yake ci, idan an bi shari'a za a gano cewa kwata-kwata ba kuɗinsa ba ne ba, ba kuma halak-malak ɗinsa ba ne ba, 'yan siyasa ne ke ɗaukar dukiyar talakawan ƙasa suna ba shi, domin ya kasance tamkar wani dodon tsafinsu a cin nasarar siyasa. Sanin kowa ne cewa ɗan siyasa idan dai akan nasararsa ce zai iya yin komai, ba wai dukiyar talakawa ba, hatta da talakawan ma yana iya badawa domin ya ci wato zaɓensa. Saboda haka Dauda Kahutu Rarara ya yi amfani da salonsa na tsubbace-tsubbace da yake yi, kamar yadda wani ya bayyana, wajen yin nasara wajen kama zukatan 'yan siyasa. Saboda haka sun dinga kwasar kuɗaɗe miraran suna bashi. A yanzu haka dai Dauda Kahutu Rarara, a yayin da ake hasashe, ya fi gwamnoni da dama kuɗaɗe. Saboda haka ne ma har yake yin wani project ɗin da gwamnoni ba sa iya yi a cikin aljifansu, sai dai su yi a cikin asusun jiha. Idan dai ba a manta ba, a satin da ya gabata ne dai Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana cewa a yanzu haka dai ya ba da wasu ayyuka na tituna wanda suke suna da yawan gaske a jihar Katsina. Wannan tituna da Dauda Kahutu Rarara ya bayar ayyuka ne wanda gwamnatin tarayya ko kuma gwamnatin jiha ne kawai suke badawa. Ko da a gwamnatin jiha idan an zaɓi gwamna, idan ya yi wannan titunan ya kuma sauka, za a iya cewa ya yi aiki a jiharsa. Domin idan ba a manta ba dai, gwamna Shema da tituna ne wato ya yaƙi al'ummar jihar Katsina suka zaɓe shi a karo na biyu a tenuwa ta biyu bayan ya gama tenuwarsa ta farko. Tituna ne ya yi wa dukkan wasu local government local government da ke cikin jihar Katsina, wanda kuma wannan ayyukan da ya yi su ne abubuwan da suka kasance suka ja hankalin mutane suka zaɓe shi, har ana mishi laƙabi da cewa Shema gwamnan dole, ana zaɓen ka ana kuka. Sai kuma gashi kwatsam Dauda Kahutu Rarara ma ya ba da kwangilar a yi tituna a yankuna da dama a cikin jihar ta Katsina. Wannan lamari shi ne ya nuna cewa Dauda Kahutu Rarara ya zamanto ƙazamin gawurtaccen mai kuɗin da hatta da gwamnoni ma ba za su iya yin wata jarumtaka da kuma bajintar da zai yi a cikin aljihunsa ba. Dama dai idan ba a manta ba, Dauda Kahutu Rarara yana ta ƙoƙarin gwangwaje al'umma da wayoyi ƙirar iPhone, motoci da dai sauransu. Yana yin kyaututtuka wanda hankali ba zai ɗauka ba. Dukkan wannan abubuwa da Dauda Kahutu Rarara yake yi, to hatta da ko da kujerar gwamna ya riƙe ba zai samu kuɗaɗen da zai yi wannan abubuwan ba. Saboda haka ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi amfani da dukkan salon da ya yi amfani wajen satar dukiyar al'ummar Najeriya ta wata hanyar, wato ta ɓarauniyar hanya. Ba za a ce direct ko kuma kai tsaye ya saci kuɗin talakawa ba, sai dai kuma yana yin amfani da 'yan siyasa su sato kuɗin talakawan su bashi. Domin kuwa wannan matashi ya bayyana cewa ya yi imani da cewa dukkan kuɗin da Dauda Kahutu Rarara ya samu a hannun 'yan siyasa, ba wai Dauda Kahutu Rararan ya same su ba ne a matsayin kuɗaɗen da 'yan siyasan suka mallaka a asusunsu ba. Mafi yawanci suna ɗaukar kuɗin talakawa ne, maimakon su yi wa talakawa aiki da wannan kuɗin, sai su bai wa Dauda Kahutu Rarara, shi kuma sai ya sane su ya sa a aljihunsa ya ci gaba da harkokinsa abinsa. Saboda haka bayyanar Dauda Kahutu Rarara ma ta taimaka sosai wajen ƙarawa wato masu mulki ƙaimi wajen satar kuɗaɗe a asusun gwamnati domin su yi kyauta da su. Hakan ne yake sawa ake ganin ya kamata a tuhumi Dauda Kahutu Rarara dangane da miliyoyin maƙudan kuɗaɗen da ya wato ya mallaka. Shin menene ra'ayinku dangane da wanda suke ganin cewa ya kamata a tuhumi Dauda Kahutu Rarara ko kuma EFCC ta shigo zarafin nashi?
Ko kuma kuna ganin cewa kawai kasancewar Dauda Kahutu Rarara ba roƙon kowa ya yi ba, ba kuma shi ya ce a je a sato a dukiyar baitulmalin gwamnati a ba shi ba, ba ya ce a ɗauko dukiyar talakawa a ba shi ba, saboda haka kawai tunda dai shi waƙa kawai ya yi kuma aka ɗauki kuɗi aka ba shi, sallama ce dangane da wahalar da ya yi, domin haka kuɗinsa halak-malak ne. Mene ne ra'ayinku dangane da wannan lamari? Ku tofa mana albarkacin bakunanku a comment section na wannan bidiyo. Mun gode.